Masu saurare, kuna tare da sashen Hausa na TCR. Da farko ga muhimman kanun. Za ku ji cewa ƙungiyar Boko Haram sun kashe sojojin Najeriya sama da guda 20 a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. Gumman mutane sun rasa rayukansu a wata mummunar gobara da tankan man fetur ta tayar a jihar Enugu da ke kudu maso gabashin Najeriya. Daga ƙetare ku za ku ji cewa ƙasar Amurka ta dakatar da bayar da tallafi ga ƙasashen waje. Muna kuma tafi da labarin wasanni. Jama'a, assalamu alaikum, sunana Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran. Yau Lahadi 26 ga watan Janairun shekarar 2025, wanda ya daidai da 26 ga watan Rajab, hijirar fiye halitta na da shekara 1446. Ga labaran bi da bi. Mayakan Boko Haram sun kai mummunan hari a sansanin sojin Najeriya da ke Malam Fatori a jihar Borno, inda suka kashe sojoji sama da guda 20, ciki har da kwamandan rundunar da wasu manyan jami'ai guda biyu. Lamarin da ya faru ne a ranar Juma'a 24 ga watan Janairun shekarar 2025. Wasu sojoji da dama ba a gansu ba har zuwa yanzu. Majiyoyi sun tabbatar da cewa 'yan ta'addan sun kai harin ne a kan bataliyar ta 149 da ke Malam Fatori, hedkwatar karamar hukumar Abadam, inda suka yi amfani da motocin yaƙi masu ɗauke da manyan bindigogi. Bugu da ƙari, 'yan ta'addan sun ƙona gine-gine da dama da kuma motocin aikin sojoji yayin harin da ya ɗauki tsawon lokaci. Malam Fatori, wanda ke kan iyakan Najeriya da jamhuriyar Nijar, ya zama mafaka ga dubban mutane da rikicin Boko Haram ya raba da mahallansu. Rahotanni sun bayyana cewa sojoji da dama sun samu munanan raunuka, yayin da har yanzu ba a gano wasu daga cikinsu ba a ranar Asabar. Wannan harin na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da ƙungiyar ta kai wani mummunan farmaki a sansanin soja da ke Dambuwa da ke jihar Borno, in ji wata majiya, tana mai cewa harin na baya ma ya yi sanadin rasa rayuka da kuma ɓacewar wasu sojojin. Ƙungiyar ISWAP, wato Islamic State West African Province, ta ɗauki alhakin harin, inda ta fitar da wata sanarwa tare da hotunan mambobinta suna harbi zuwa sansanin sojin. Tun bayan mutuwar shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau, ISWAP ta ƙara ƙarfafa ikonta a wuraren da ke kusa da tafkin Chadi, musamman tare da ƙaruwar mambobin da suka tsire daga ɓangaren Shekau. Duk da cewa rundunar sojin Najeriya tana yawan bayyana matsalolin da take samu wato kan 'yan ta'addan, har yanzu Boko Haram da ISWAP suna ci gaba da zama babban barazana, inda suka kashe sama da mutane 100,000 tare da raba miliyoyin mutane da mahallansu a jihohin Borno, Yobe da Adamawa. Wata tankar man fetur ta yi gobara a yankin Ugu Onyema da ke kan babbar hanyar Enugu Onitsha, yayin wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama a ranar Asabar. Daraktan hukumar kashe gobara ta jihar Enugu, wato Okwudili Aha, ya bai tabbatar da faruwar lamarin ga kamfanin dillancin labaran Najeriya. Oho ya ce wutar, wadda ta ci gaba har na tsawon awa ɗaya, ta yi sanadin kona mutane da dama har lahira tare da lalata motoci takwas gaba ɗaya. Ya ƙara da cewa jami'an kashe gobara na hukumar ne suka kashe wutar. Tankar fetur ɗin da ake zargin tana ɗauke da litocin mai ta kama da wuta da misalin ƙarfe 11:30 na safe, a cewar sa. Wannan mummunar gobara ta faru a jihar Enugu ne daga cikin wato gobarorin tankar mai da suka yi sanadin mutuwar mutane da dama a Najeriya cikin watanni 8 da suka gabata. A ranar 18 ga watan Janairu, wata tankar man fetur ta kama da wuta a mahaɗar Dukko da ke karamar hukumar Gurara a jihar Neja, inda ta kashe mutane akalla 98. Tun da farko a cikin wannan wata, wata gobarar tankar man fetur ta kashe mutane biyu a garin Ago da ke karamar hukumar Ika a jihar Delta. Ita kuwa ƙasar Amurka ta dakatar da bayar da tallafin ƙasashen waje nan take, kamar yadda wata takardar gwamnati da aka wato satar fitarwa ta nuna. Sai dai wannan dakatarwa ba ta shafi tallafin abinci ko kuɗaɗen da ake ba wa sojojin Isra'ila da Masar ba. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ce ta bayar da wannan umarni ga jami'anta da duk ofisoshin jakadancin ƙasar da ke waje. To jama'a, kar a manta ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na TCR. Yanzu za mu garzaya domin sauraron labarin wasanni. Jiya Asabar ma dai an fafata a wato wasannin Premier, inda aka fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth da Nottingham. Sai dai Nottingham ɗin ta sha kashi a hannun Bournemouth da ci 5-0. Brighton ma ta sha kashi da ci 1 mai ban haushi a hannun Everton. Yayin da Liverpool ta nasara kan Ipswich da ci 4-1. Newcastle United ko ta yi wa Southampton ci 3-1. Arsenal ko ta yi Wolverhampton ita ma ci 1 mai ban haushi. Man City ko tana farfadowa bayan ta yi wa Chelsea wato ci 3-1. Idan kuma ka ketara zuwa gasa ta Nigeria Premier League, zamu ga inda Nasarawa United ta yi wa Katsina United ci 1 mai ban haushi, yayin da Niger Tornadoes ta yi wa Enugu Rangers ci 2-1. Sunshine Stars ko sun yi wa Ikorodu City ci 4-3, yayin da Abia Warriors ta yi wa Bayelsa United ci 1 mai ban haushi. A La Liga kuwa zamu ga inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca ta sha kashi a hanyar Betis da ci 1-1, wato 1-0. Ita ko Atletico Madrid ta yi wato kunnen doki da Villarreal. Wannan yasa aka ƙara samun tazarar maki tsakanin da Real Madrid, wacce take kan tebur na La Liga.
Ita kusa Sevilla ita ma ta tashi da Espanyol ci wato 1-1, yayin da Real Madrid ta yi wa Real Valladolid ci 3-0 a wasan da Kylian Mbappe zura ƙwallayen duka uku a raga. To jama'a, kuna iya cigaba da bibiyar mu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun cikakkun hoton mu. To amma kafin na salama da ku, ga bitar muhimman kanun labaran da muka kawo muku. Wanda cewa Boko Haram ta kashe sama da sojin Najeriya guda 20 a jihar Borno, yayin da kuma mutane kusa rasa rayukansu a Enugu bayan wata tankar mai ta tashi da gobara. Ita ko ƙasar Amurka ta dakatar da bayar da tallafi ga ƙasashen waje, sai dai banda Isra'ila da Masar. To jama'a, kuna tare da sashen Hausa na TCR, tare da ni Sabi Abdullahi nake ce muku ma'assalam.